Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Soyayyarsu da Bilal sai ƙara bunƙasa take yi. Sai dai tana zargin yana ɓoye mata wani abu, amma ta zuba mishi ido ta gani ko zai faɗa mata. Tsaye take tana ɗaura agogo a tsintsiyar hannunta, ta tsinkayi kamshin turarensa mai daɗin shaƙa. Duk da ta san da haka, amma ba ta taɓa nuna mishi ba, sai ma kushewa da take yi kullum idan ya sa. Amsa sallamar tasa sai tare da bin gefe za ta wuce ba tare ta gaishe shi ba. Riko mata mayafi wani kallo ta watsa mishi ta fusge mayafin, ya gaggawa wajen yuka faɗinta ya riƙe gam. Ido ta buɗe ta wullo mishi harara. Murmushi ya saka mata. Haka aka ce miki ana tarbar masoyi? Ya ambata a saitin kunnenta. Ido ta zare tana waige-waige, sare ya gano manufarta. Ganin ba kowa a falon, ta sauke ajiyar zuciya ta hankaɗe shi, shi kuma ya riƙe ta da kyau. Cikin fushi ta nuna shi, Allah ka bi ta hanya ta jaye. Allah ya kyauta in zama masoyiyarka. Na faɗa maka ni ɗin ta saraki ce, kai ɗin kam dai sai dai hange daga nesa. Duk kuwa mai taka sai ka bar ni. Bai ce kwalilanka mai katon ciki kawai. Tana gama faɗa ta kubce. Yana murmushi ya amsa, yo ai ƴaƴanki ne a cikin na ƴan mata, ya furta yana shafa tumbin nasa. Tsartar da ya wuce ta ce, Allah ya tsare ni, can ga su ga wai zomo da ya ji kiɗan farauta. Ya zaburo ta fice da gudu tana gyara rukun hand out ɗinta. Bayan ta yabi da kallo cike da shauƙin ƙaunarta. Insha Allah sai na mallake ki yarinya. Ya ambata a hankali ya wuce dining domin yin break. Yana ci yana sakin murmushi. Wurin wata karamar mota farasal sai ɗaukan ido take ta nufa, ta buɗe ta bismillah sannan ta zauna. Ta juya back seat ta zube littattafan hannunta kusa da laptop. Horn ta danna zuwa can ta ƙara latsawa, ta ki cire hannunta. Hakan yasa duk ƙara ta cika gidan. A guje Sumayya ta fito mayafi a tana goge baki da tissue. Har ta iso bai ce bata saki horn ɗin ba. Sai ta zauna gefen sannan ta saka mata rara. Ta ce, kin kyauta tunda kin ɗumauta ni. Bata kula ta ba sai da ta yi ribas tana shirin fita gate ta ce, Allah daga yau kin gama bata min lokaci da shiriri take. Haba, sai ka ce mai naƙuda? Sumayya ta ɗaka mata duka a cinye tana dariya. Ta ce, wata irin naƙuda? Wato mai naƙuda ce ta cika shiriri ta ko me? Ki da Allah ba shiriri ta nake nufi ba. Daɗewa nake nufi. In ji ya ce miki ana daɗewa? Ke ni ban sani ba da jarabar tambaya irin ta 'yan jarida. Ai ko yau sai kin faɗa min inda kika ji. Sai ki ci gaba, kanki ake ji. Tana tsokanar ta, ita ma tana rama haka har suka isa school ɗin suna shiriri ta su. Suna zaune ƙasan bishiya hira suke yi bayan fitowarsu daga lecture. Adda bai ja wuya kuka yi da sarakinki ne akan kiran shi da kika yi Munirat ta ɗauka? Nimshe ido ta yi sam Nimshe ido ta yi ba ta son ba ta amsa. Ta ce, ya kasa min gamsasshiyar bayani sai kame kame. Na haka tun jiya na kashe wayata, na san yanzu yana can yana nema na bai samu ba. Kuri su mai mata da idanuwa ba tare da ta furta ko kalma ɗaya ba. Kuma na yanke shawara zan tambayi Maryam ji abin da ke faruwa saboda tun wurin san matakin da zan ɗauka. To Allah ya sa ki ji alkhairi, amin. Amma da za ki ji shawara ta, da kin yi ƙoƙarin cire san Bilal a ranki, ki kama Dahir wanda kika tabbatar da babu hamayya a ciki. A gubula ta ɗaga mata hannu, ya ishe ki haka Sumayya, ki riƙe shawara ki dan bata samu karbuwa a nan ba. Wallahi adda ko me zaki sai na faɗa miki gaskiya in dai akan Bilal ne. Haba, a ce mutum kamar tsinke dan siranta, amma ki ta nacin sa alhalin ga ɗan duma-duma son kowa kin wanda ya rasa. Kin kau da kai a gare saboda rashin tunani. Ta ja numfashi. Duk bai na kallon ta baki buɗe ta kuma ci gaba da cewa, haba adda, dan Allah ki canza tunani mai kyau gaskiya domin san ba ku dace da juna ba. Tagumi ce tana sauraron ta har ta sa aya. Har kin gama kamfen ɗin? Da Allah ni ba wani kamfen da nake yi sai gaskiya, kuma daga kin Hausa sun ce sai bata. Bakin ki ya bi ki Sumayya. Ba zan taɓa Ba zan taɓa tsagaitawa a san Bilal ba, sai inda na ga ƙarfi na ya ƙare, kuma na san tarayya ta da Bilal alkhairi ce insha Allah. Kuma ki sani, ko na rasa shi ba zan auri Yaya Mujahid ba saboda ba na son. Sai kuma ta yi shiru tana kallon Sumayya cike da jin kunya. Ci gaba da zancen ki Bahijja, ko kunyar faɗar kalmar kika ji. To ki bar jin kunya. Ki faɗa, kina da ‘yanci, damar ki ce, Sumayya ta furta cikin tsare Bahijja da ido. Kau da fuska ta yi ranta a ɓace, Sumayya ta miƙe, bari in samu mana abu mai sanyi. Ta gaba abinta ba tare ta jira amsar Bahijja ba, amma da alama ita ma ranta ya ɓaci. Ta dawo ta ajiye gwangwanin Dew mai sanyi, ta zauna a inda ta tayi tare da buɗe na ta soma sha a hankali. Bahijja ta tsam da ranta cikin tunani, sai kuma ta matso jikin Sumayya ta ce, "Sister, ki yi haƙuri, raina ne ya ɓaci da zantuntukan ki, amma wallahi ina son Yaya Mujahid. So ba irin na aure ba, sai na ƴan uwantaka." Murmushi Sumayya ce ta ce, "Na fahimce ki, kada ki damu. Share kawai duk abin da ya faru, ina taya ki murna." Rungume ce ta ce, "Na gode da fahimta ta, Allah ya bar zumunci. Amin." Ta ce, "Amin, na gode." Ta ce, "To sannu ta Saraki." Duka ta kai mata ta ce, "Ai ke ce komai ki ce Saraki, dole ni ma riƙa biye miki a hakan." Bai ta je sauro ne kusa da parking space a baranda wanda aka zuba kujerun roba domin shan iska. Tsakiyar su tebul ne mai ɗan faɗi cike da kayan marmari da drinks. Ta kai fuskar ta bakin gate yadda za ta iya hango duk wanda zai fita da kuma wanda zai shigo. Hankalinta ya ɗauka kan abin da take yi, sai latsa laptop take yi cikin sauri kuma tana bin karatun Alkur'ani mai girma wanda ta kunna. Sumayya ce ta iso ta zauna gefenta, ta kwanto jikinta bisa kafaɗarta. Kallonta ta yi cikin kulawa ta ce, "Sista, baki da lafiya ne?" "Eh, me ke damunki?" "Kaina ne yake damuna, sannan kuma bana jin kuzari a jikina." "Ayya, sannan Allah ya baki lafiya." Amin tana Amin ta furta tare da zuro kanta tana leƙen abin da Bahijjan ke cikin laptop. "Waye Junaid kuma, Adda?" "Abokin Yaya Bashir ne. Me ya ki da shi?" Sumayya ta cillo mata tambayar tare da zuba mata ido. Dakata ta da abin da take yi ta tsare Sumayya da idanu ita ma. Sun ɗau su yan daƙiƙu suna kallon juna, sannan Bahijja ta kawar da fuskar ta gefe. "Me kike nufi da yawan wannan tambayar?" Dariya Sumayya ta yi. Ta ce, "Ke dai ki amsa min tambaya ta, sannan na amsa miki taki." "Ok, to babu komai illa abokantaka a Facebook kawai. To shine ganna online nake tambaya ta Yaya Bashir yana gida ya zo ya same shi, nace ya fita. Daga nan ya tambaye ni karatu da dai sauransu." "Oh, na zaci shi ma yana cikin layi ne tunda kin koma tamkar restaurant." "Ko ba restaurant ba," ta ce da ita cikin watso mata harara. Dariya ta soma tana dafa ciki. "Ana ciwo amma ba a daina sharri ba. Dan wulakanci kowa ma kika ɗauko sai ki liƙa min saboda kin maida ni kaza uwar son maza. Ai dole ki jajibo min kowaye." "Kai Adda, mai da wukar, ni ba haka nake nufi ba, ina dai taya Saraki gadin abarsa ne." "Kya ji da shi dai yan rainin hankali, in ma za ki fito a mutum ki fito ki faɗi gaskiya. Ba ruwana da wata gulma. Ko yaushe kika so mai yi da Sarakin da zaki ce wani kina taya shi tsaro ne? Allah addabi, yanzu bana adawa da shi saboda na gano gaskiyar zuciyarki. Na sanar da Yaya Mujahid da ya haƙuri da ke. Allah zai bashi wata." Tana kallon ta ya tsaye ta ce, To me ya dai ji da shi? Kuma me ya ce miki ma? Sirrin ne yarinya, ba za ki ji ba. To ai ta sirrin ma. Dan Allah kar a fito da shi. Dariya Sumayya ce sosai, cikin dariyar ta amsa, "Idin mun ji, kuma za ki yi mamakin matar da zai zaɓo cikin tarin 'yan matansa masu son sa da ƙaunar shi buhu-buhu." "Eh, na ji, si ta son nashi mana, ina ruwa na. Mutum sai katon ciki, sai ka ce cikin mace na wata 5. Kishi kike yi kenan. Tur in yi kai tur in yi kishi ga inda Saraki na dan siriri kuma cas abin shi." Sumayya ta kama haɓa tana kallon ta. Cikin murmushi ta ce, "I kalle yanda kyau yarinya. Ba na son miji ƙato mai tumbi, na fi son irin Saraki na ɗan daidai yanda zai cilla ni sama ya cafe ni ma in cilla shi. Ya goya ni in goya shi, ke komi ya mun sai na rama. Ba wai in ga miji girmansa na bani tsoro ba. Kai ai ni dai ina tausayawa matarsa, musamman girma irin na o'o. Wallahi matarsa ta banu."
Sumayya ta kyalkyale da dariya ta dungure wa Bahijja kai ta ce, amma adda baki da mutunci, yanzu ya Mujahid ɗin kike yi wannan sharrin? Ai ya cancanci haka ne, ki diba fa sai wani ƙara bajewa yake yi kamar kuɗin cizo. Ga tsawo kamar falwaya, ka wallahi matarsa tana cikin matsala kam. Allah ya ishe ki cin fuskan nan haka, kuma ai duk girman shi bai kai yaya Bashir ba. Wannan kuma matsalar ki ce tunda ke kika ga zaki iya da shi, nawa ido, amma dai wallahi kin banu. Allah sarki har kin bani tausayi. Ta ambata cike da shakiyanci. Duka ta kai mata ta ce, Allah zaki sani. Za dai ki sani da ke da katon mijinki. Eh ɗin ina son kayana hakan nan. To Allah ya bar ku tare. Suna nan suna yi rasu ta Amine a yi fada a shirya har lokacin sallah ya suka shiga ciki. Bayan ta yarda da sallah ta zauna tana jan carbi. Umma ta shigo ta zauna gefen gado tana duban ta, ta saurin shafa ta matso. Ta dafa gwiwa Umma ta ce, ina yini Umma? Lafiya lau. Shiru suka yi na wani lokaci sannan Umma ta katse shirin ta kira sunanta. Na'am Umma, wai da gaske kun haɗa kanku ne ke da Mujahid? Kallon Umma take yi kamar bata santa ba sai da ta ƙara maimaita tambayar sannan ta sauke numfashi a hankali ta amsa a'a. To yayi, yanzu ki tashi ki je abanku na son magana da ke, kuma in har ya nuna da ki amince da Mujahid to ki amsa ba tare da musu ba, saboda ni kaina na fi son ki da Mujahid akan wannan Bilal ɗin. Ta yi ƙasa da kai tana jin wani irin ɗaci a ranta, gabanta yana faɗuwa. Da fatan kin ji abin da na ce. Na ji Umma ta amsa muryar tana rawa. Umma ta tayi ta fice ta bar ta nan zaune kamar garu. Tagumi ta sa hawaye masu zafi ya zubo mata ta goge da bayan hannunta. Sannan ta miƙe ta fice zuwa ɓangaren Abba. Cikin sanyin jiki ta samu wuri ta zauna bayan ta gaishe da Abban. Bata jima da zuwa ba Mujahid ya sallama ya shigo. Abba ne ya amsa mishi ya sami gefen Bahijja ya zauna. Kallon shi Bahijja ta gefen ido suka haɗa ido sakar mata murmushi. Da sauri ta sunkuyar da kai tana ƙara jin wani tukubin haushinsa a ranta. Gyaran muryar da Abba ya yi ta mai da hankalinta a wurin shi. Ya ce Bahijja, ta amsa na'am. Ya muskuta kaɗan sannan ya soma cewa yanki Mujahid ya zo min da magana akan kun haɗa kanku. Har kin amince da haɗa bikin tare da Nasu Bashir. Shine na kira ki ji daga bakinki. Shin kun haɗa kan naku ne da gaske? Shiru ta kanta sunkuye tana wasa da yatsun hannunta. Tsawon wani lokaci ta ki cewa komai. Abba ne ya kuma dubanta a cike da kulawa. Bahijja, kada ki ji komai, ki faɗa min gaskiyar zuciyarki. Ba zan miki auren dole ba domin ki amana ta ce, don haka abin da kike so shine zaɓi na. Nan ma har ya dasa aya bata ce komai ba. Waya matso nan Bahijja. Ta miƙe ta isa kusa da shi ta zauna da ɗora hannunsa saman kanta. Shirinki ya nuna alamun kin amince kenan ko? Girgiza kai ce da sauri. To faɗa min abin da ke ranki in ji. A hankali ta so magana, Abba Allah ni ba mu yi wata magana da shi ba, kuma ni ai da ya Bilal muka yi alƙawarin aure. Oke. Ta ƙara yin ƙasa da murya, Abba don Allah ka yi haƙuri, bakin jininka nake ba, kawai ina son cikawa yayi Bilal alƙawari ne. Ta kai ƙarshen magana cikin kallon Mujahid wanda ya dallo mata rara cikin dakiya. Ta ce da shi kai ma ya Mujahid don Allah ka yi haƙuri ka taya ni cika wannan alƙawarin. Wani kallo ya matsa mata ta kau da kai tana kallon Abba cikin fuskar tausayi. Ba komai bai baki min komai ba, ai matar mutum kabarin shi. Allah ya miki albarka ya tsare ki ga dukkan abinki. Allah ya taimaki rayuwarki ya sa Bilal ya zame miki mai amana kamar yadda kika riƙe mishi. Amin ta amsa tana murmushin jin daɗi. Tashi ki tafi abinki, magana ta ƙare. Ficewa ce da sauri tana harɗewa sakamakon mugun kallon da Mujahid ke watsa mata. Kai kuma ba na hankalinka nan. Magana Abba ya dawo da shi daga kogin tunanin da ya faɗa. Motsa yatsunsa yayi suka yi ƙara yana duban Abba, yana duban fuska Abba ba walwala. Ina son ka cire ranka akan Bahijja ka nemi wata saboda tana da zaɓinta. Kuma ni ba zan tirsasa ta ta so ka dole ba. In ne haka na zamo azzalumi. Na haka nake umartar ka da ka janye ƙudurinka na son ku yi aure. Ka nemi wata, insha Allah kana tare da nasara. To Abba na gode, Allah ya ƙara girma, na janye insha Allah. Madalla, Allah ya albarka. Amin Abba. Cikin dabara Abba ya ja shi da hira har ya sa jikinsa ya ɗan warware, suka fada hirar business tare da maganar gina wani kamfani na sarrafa abincin yara. Har Bashir ya shigo shi ma ya soma bada tashi shawarar. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.